Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin sharhin jaridun mu wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, inda kafin mu tafi hutun rabin lokaci mun karanto muku wasu kanu ne daga jaridunmu daban-daban na safiyar yau, inda yanzu kuwa za mu shiga rukunin sharhi tare da bakonmu na yau. Umar, barkanmu da dawowa.
Barkanmu da dawowa, Fa'iza. To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani a halin yanzu, bakon namu na yau ya riga ya shigo domin fara wannan aiki gadan-gadan na sharhin jaridu. Bakon namu kuma a yau na cikin gida ne, za mu iya cewa dan jarida, wato tsohon edita na wato jaridar Aminiya, wanda kuma shine dai wato editan wato jaridar Aminiya din har ila yau, wato wanda jaridun wato Daily Trust ko Media Trust ke bugawa, Malam Salihu Makera. Edita, barka da shigowa cikin.
Barka kare, Malam Umar.
Barka da shigowa, ranka da
Barka.
Yawa. To bari mu fara da jaridar ku ta Daily Trust, a inda za mu ga wato batutuwa daban-daban da suka wato aka wallafa a yau, amma dai wanda za a iya cewa ya fi ɗaukan hankali shine kamar labarin nan na wato kwato fasinjojin nan na jirgin ƙasa, wanda a lokaci guda su waɗannan a wato 'yan ta'adda suna fatan cewa gwamnati musanya musu wato manya-manyan kwamandojinsu har guda 16 da take riƙe da su a madadin waɗannan fasinjoji da za ta saka. Sannan a lokaci guda kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana irin wahalar da wato Najeriya ke sha wajen yaƙi da waɗannan 'yan ta'adda, domin ya ce su ba ka'ida suke bi ba, sannan kuma ana taka tsantsan wajen ƙoƙarin kada a kashe mutanen da suke garkuwa da su. Ya ka kalli irin wannan musaya da 'yan bindiga suke a lokaci guda kuma suke karɓan wato kuɗin fansa, kamar yadda muka ga sun saki mutum biyu wanda bisa makudan kuɗi, na farko har miliyan 100, na biyu an ce ba a bayyana adadin kuɗaɗen ba. Anya a irin wannan biyan kuɗin fansa da biya wa 'yan ta'adda bukatunsu ake ƙara musu ƙarfi, za a kai ko ga magance wannan matsala ta wato garkuwa da mutane?
To alhamdulillah, bisa abin da na fahimta daga abin da ke faruwa yanzu, ta tabbata cewa masu garkuwa da mutanen nan ba ainihin Fulani zalla ba ne da ake ɗauka. Abin da ake tsoro shine kar su haɗe da 'yan Boko Haram tun farko. To yanzu ta tabbata sun haɗe.
Sun haɗe, to.
So wannan ya nuna cewa harkokin tsaronmu na Najeriya kamar ana zuba ruwa ne a rariya. Saboda kusan tun lokacin da aka sace yaran makarantar sakandare ta Kankara, aka fara nuna wa hukumar tsaro cewa akwai yiwuwar shekautun lokacin na za a ƙwace waɗannan yaran a yi sambisa da su, kuma in haka ta faru to matsala za ta zo ta yi muni nan gaba. To gashi kuma abin da ake fata yanzu gwamnati take tabbatar wa duniya cewa kawai 'yan Boko Haram suna da hannu a ciki.
Eh, haka ne.
So kaga abun yanzu ya tashi daga maganan a karɓi kuɗi kawai, ya koma wani sabon salo wanda za a sha wahala a harkokin tafiyar da harkokin tsaron Najeriya kenan. Idan haka ne, to ina ga cewa hukumar tsaron mu sai sun sake salon yaƙi da ta'addanci a Najeriya kenan. Duk inda muke tattauna wasu abubuwa da suka shafi tsaro, kan ce mun riga mun lalata tsaronmu na Najeriya ne gaba ɗaya.
To ta wata ina?
Misali, hukumar tsaro na soja suna da hukumar leƙen asiri da ake kira DMI. Me suke yi? Hukumar tsaro na 'yan sanda suna da nasu, ga DSS, sannan akwai hukumar leƙen asiri ta Najeriya wanda ita kuma tana lura da abin da ke shigowa daga waje ne.
NIA.
Shin waɗannan hukumomi suke yi?
Baya ga biliyoyin kuɗin da ake
Ba magana ma ko ba kuɗi. Yanzu tsaro abu ne wanda yake gudana a ƙarƙashin ƙasa. Ba bai kamata a ce ana bayyana harkokin tsaro, amma yanzu sai a gaya muku cewa ma za a kawo hari gobe, wanda ba aikin da wannan aiki nasu ya su ya su. Bari mu baka misali, akwai wani abokinmu da jami'in tsaro ne, ya yi ritaya, ya tafi Maiduguri lokacin ana tsananin rigimar Boko Haram. Ya je gaida mahaifiyarsa, sai ya ji kyas ɗin za a shigo da makamai daga Maiduguri za a yi Bauchi, bai san ina za a ajiye su ba, amma dai an taho da bindigogi 15 a cikin Bektara. To sai maza ya kira hukumar tsaro na jihar Bauchi, ya ce musu to akwai bindigogin da za aka nufi Bauchi da su, mota mai kama kaza da lamba kaza, a tabbatar in ta shigo an kama ta, ko ba a ga bindigogin ba a tsare ta. Haka aka motar nan ta taso daga Maiduguri, ba a tsare ta ba sai kusa da wani ƙauye da ake kira Soro a ƙaramar hukumar Ganjo a jihar Bauchi. Aka bincike mota, ba a ga makamai ba. Sai wani ya ce to a duba inda ake ajiye safiya taya. Ana buɗe ko sai ga bindiga yake wata safin guda 15. Aka kama direban, yake cewa wannan shine sawunsa na bakwai, kuma Jos yake kawo. In ya kawo Jos, shi kuɗin da ku ake bashi, bai san waye mai makamin, bai san abin nan ba. Shi da ana bashi 150,000 da sawu ɗaya. Ya yi shida ya tsira, amma na bakwai bai abin nan ba. So abin da shi wannan abokin nawa yake ƙorafi shine wai sai kuma shugabannin tsaron suke tambaya waye ya ba da labarin da aka gano waɗannan makaman. Shine sai ce a aikin namu ya lalace ne har ana neman a san waye ya
Wanda ba shi ne ya kamata ya zama a gabansu ba.
Ba shi ne ba. Kawai abin da ake buƙata a ga waye. Dama duk wanda zai aikin tsaro ya riga ya rantsuwa, shi ba zai yi ba ne don ya samu abin duniya, ba zai yi ba ne don ya yi suna, a'a, shi zai yi wa ƙasa ne, kuma baya da wani wanda zai raga masa. To amma yanzu so ake ni in na yi abu ina so in nuna wa duniya wai na yi dan ina neman gindin zama. Harkan tsaro ba wannan ba ne, ya wuce duk tunanin yadda muke yi. So da haka lokacin da aka fara cewa za su haɗe da Boko Haram, ya kamata a ce hukumar tsaro sun mai da hankali ne su ga sun kai in ta kama ma su kutsa cikin jami'an tsaron ne, a cikin 'yan ta'addan ne, su kutsa ta gefe su riƙa samar da bayanan da za su taimaka a daƙile duk wani yunkuri na haɗewa 'yan Boko Haram da masu kidnapping. Amma abin mamaki, lokacin da Dogo Gide ya dawo dajin Birnin Gwari da Niger, an samu bayanin cewa ya canza sunansa zuwa Abu Abdallah. Kaga kenan ya zama cikakken dan Boko Haram ɓangaren ISWAP. So me ya kamata a yi? Sai a yi tunanin ya za a yi diddigin da za a yi shiga hannu, ba a yi ba. So gaskiyar magana, duk da ni ba masanin tsaro ba ne, amma dai daga yadda muke zama da masana tsaron, an yi riga an yi sakacin da yanzu ba a ma san ina za a ta wani ɓangare za a kamo wannan matsalar ba. Sannan abin da gwamnan Kaduna ya faɗa cewa sun sanar da hukumar tashar jiragen ƙasa cewa duk jirgin da ya wuce ƙarfe 4 kar a bashi ya tafi Kaduna. Ya faɗa wa duniya kowa ya cewa abin da ya sa ya faɗa kan sun samu labaran sirri cewa 'yan bindigan nan sun taso daga Zamfara sun yi wa Kaduna, za su iya kai hari ma wurare daban-daban ciki da jirgin ƙasa. Me yasa aka bar jirgin ƙasan ya tafi ƙarfe 6? Yanzu dai ga abin da ake gurin ya fi yanzu da kuɗi suke nema, to yanzu sun haɗa kuɗin da sako kwamandojin sun ɗan bindiga na kwamanda ne. Kaga kenan ya tabbata.
To amma edita, a irin wannan yanayi da 'yan bindigan nan suke cin karansu babu babbaka, idan muka ɗauke shi a wannan fuska, shin aiki cikin dare da rana ko na da bambanci a wajen 'yan bindigan nan su yi shi a sadda suka ga dama?
To ai shine aka ce sun ba a keta tsakaninsu ba. Yanzu misali kamar Boko Haram, Allah cikin ikonsa an samu an keta tsakaninsu, wanda ba za a gaya musu ga yadda aka yi shiga ba, har ta kai ga an raba kansu. Sannan kuma har aka san waɗansu sirrin suna daga cikin abin da ya taimaka aka ci nasara a kansu, suka dinga yaƙi tsakaninsu, suka kashe junansu, sannan kuma jama'a suka kashe wasu. So su ma waɗannan an san iyayensu, an san inda suke garuruwansu. Ba wai ta ƙarfi za a je ba lallai a ce da ƙarfi za a musguna, za a kama su. Why not? Me yasa ba za a samu jami'an tsaro na sirri? Kana iya ɗaukan mutumin da zai maka aikin tsaron nan wanda shi ya bai ma san cewa jami'an tsaron ba ne, Ya taimaka maka a ɓoye lokacin da ya zo yankin da za a kama shi, a sanar da hukumar tsaro zo su kama shi, ba sai an ma da jini ba.
Haka ne.
So ba sa yin wannan, sai tunanin su ƙarfi kawai shine tunanin su. To kuma kamar yadda wani dan bindiga ta faɗi wa wasu shafukan su na ko kuma irin bidiyo da suke sake wannan, ya ce in ana mitin a gidan gwamnatin Zamfara, kafin a gama mitin ba sun san me ke faruwa. To me za ka yi da wannan?
Lalle kuwa.
So ba magana ce na ƙarfi kawai ba, magana ce ta a duba ya za a yi mu shiga cikin harkokin, mu shiga cikin su. Bari baka misali, ni na fito daga jihar Bauchi. Yan Boko Haram sun zauna a yanki na, sun mamaye yankin. Bayan su kidnapper sun mamaye yankin, saboda wannan daji da ya taso daga Sambisa shine ya ratso Bauchi, ya shigo dajin da ake kira Falgore, sannan ya yi Zamfara har su dajin Rugu da sauransu. So ga duk wanda ya san wannan, mu tun zamanin Abacha mun sha ganin bala'i iri iri. Za ga sojojin da muke zargin daga Chad suke, kamar mutum 40 da bindigogi da kuma jigidan harsashi suna yawo a yankinmu, su wuce su yi dajin Falgore, kuma suna wucewan za su yi barnan su. Za a iya amfani da dabaru iri-iri waɗanda bai kamata mu faɗa a nan ba, a tura waɗanda za su iya shiga ta wani salo da su kansu ba za su ɗauka cewa masu leƙen asiri ba ne. A san sirrinsu, a san inda suke kwana, a san inda suke harkokinsu, har a kai ga an kewaye su, an gama da su.
To wato zaka ga a cikin maganganun da suka yi, wanda jaridun sun bayyana cewa akwai yiwuwar gwamnatin ta saki kwamandojin don a sami wato fasinjoji. Shin baka ganin cewa akwai lauje cikin naɗi cikin wannan magana? Za su iya cewa a saka musu kwamandojin, sai bayan an saki kuma suki sakin mutanen?
Eh, to yawanci waɗanda suka saba ta'adda ba su cika wannan ɗin ba su ma, duk da cewa 'yan ta'addan ne. Ana samun nasara ko a zamanin Boko Haram an riƙa yin haka. Ba zan manta ba, lokacin Jonathan akan dan samu wannan, a sake musu su ma su sako wasu. To amma ni magana da nake ba hau magana ne na a yi maganin yanzu kawai ba, ya za a yi maganin matsalar har abada?
Gaba ɗaya.
Yawwa, tsaronmu yana buƙatan sauyi, yana buƙatan a masa garan bawul, a masa gyara, mu fahimci cewa ba aiki ne na neman kuɗi ba. Mu kanmu 'yan Najeriya, tun daga matakan su kansu shugabannin al'umma, wani lokacin ana zargin sarakuna, eh, ana zargin su ne saboda akwai wanda suka gaza daga farko. Baƙo ya zo bai da dabbobi, ya shiga dajin ka, ka bashi ya zauna, ba mace, kwana 2 a ga yana da dabbobi, kaga akwai haɗari. Dole na waɗansu zai ɗauko. Daga nan ne ake fara ta'addanci, ai ƙasa ƙasa ake a zo sama. To amma in aka zo aka ce magana mutum ya bunƙasa har ya kai ya zo da makamin da zai iya harbo jirgin sama, Kaga abin ya wuce yadda muke tunani.
Lallai kuwa. Kwarai kuwa. To
lokacin da aka ga an murƙushe Boko Haram, to kwata-kwata duk hukumar tsaron Najeriya bai kamata kuma su manta da arewa maso yamma da arewa maso tsakiya ba. Ya kamata su raba kafa ne yadda su ma sun san waɗancan za su raba kafa, da sai su raba kafa nan ɗin ma a zuba ido, kar a bar su su haɗe. Yanzu dai kan ba wani wanda zai ce maka ba su haɗe ba, tun daga gwamnati ta tabbatar da cewa ana neman a to wa kwamandan yan bindiga?
Lalle kuwa.
Kaga ba wani kwamandan yan bindiga, yan Boko Haram ne, ISWAP ne kawai kai tsaye. So dole ne a riƙa a canza wannan
salon. Karfin su ya karu.
Yau.
Haka ne. To edita, kafin mu shiga batun siyasa watakila wanda za mu karkare da shi, mu fara kallon wannan wato doka ta wato yau ce ranar 'yan jarida ta faɗin wato albarkacin Kuma yawa ta duniya, wanda kuma har yau editoci ku kenan da kuke cewa har kawo yanzu wannan 'yanci na 'yan jarida ɗin nan tana cikin tsaka mai wuya, tana cikin garari, ba a ba ta cikakken damar da wasu ƙasashe a duniya suke ba 'yan jarida wajen yada musamman labaran sirri ɗin nan da kake magana da makamantansu.
'yan jarida ta duniya. To ni idan ka san kowa zai auna da yanayi da ya samu kansa ne. Duk da wasu za su ce wai ba a ba da yanci, amma ni na gaskiyar magana 'yan jarida Najeriya suna daga cikin wanda ke samun yanci. Yanzu idan ka ɗauki wasu jaridun, kai kanka in ka karanta za ka yi dariya ka ce a wannan fa abin da yake wuce maka da rawa, wanda in wata kasance bai isa yi ba. In ana nufin ɓangaren gwamnati ne, to wani irin yanci ake nema daga ɓangaren gwamnati? Za ka kafa gidan jarida, akwai ka'idoji dama a rubuta, ba kuma wannan gwamnati ba gwamnati mai zuwa ba ne, a yana nan a rubuce, za a baka dama. Sannan dama akwai dokokin aikin jarida. To muhimmi kuma Babban aikin ɗan jarida shine ya fifita buƙatun ƙasa akan buƙatun ƙashin kansa ko buƙatun yankinsa ko buƙatun jiharsa. Wannan gaskiyar magana ya kamata a ce mun lura da su, domin sai da ƙasar ma za ka yi aiki. To in kuma ka lura, to me wace jarida ce aka harata bayyana abubuwan da ya dace a Najeriya wanda za a ce eh ana a wani lokacin za mu je mu ɗauko labarin da muke ganin ya kamata a sanar, wanda kila ma hukumomin da abin ya shafa su ba mu haɗin kai mu faɗi, ya zama mana illa. To amma gaskiyar magana, akalla za a ce ni a fahimta ta aikin jarida, za a iya cewa 'yan jaridar Najeriya suna da 'yancin Akalla ma zan ce in zan ba da makin zan ce kashi 70.
daidai gwargwado. Wai wai wai, to.
Yanzu gashi nan, gashi kun ga buɗe gidan abun nan talabijin, kuna watsa shiryenku, ban taɓa tsammanin akwai wanda ya taɓa kawo muku korafin cewa ka gani.
takarda ko
So ni a wajen gaskiya 'yan jaridar Najeriya muna da 'yanci gwargwado.
To sai a ƙarshe mu kalli, saboda 'yan mintoci da suka rage mana, wannan dambarwar neman shugabanci a jam'iyyar APC. Farko ga tsadar fom da ake ta magana, kuma bai hana 'yan siyasan nan suna ta shigowa suna saya ba. Abu na biyu, ga sanata, wato shugaban majalisar dattawa, Sanata Ahmad Lawan, ya yi diran mikiya, wanda wasu sai ke ganin cewa kada fa a maimaita irin yadda Abdullahi Adamu, shugaban jam'iyyar APC, ya shigo shine na ƙarshe a takarar kuma shi ya samu nasara. To da ba a labarin wannan Sanata Ahmad Lawan, wanda kuma an riga an ga cewa alamu ya nuna cewa fa mulkin nan fa zai koma kudancin Najeriya ne, inda ake ganin ma watakila yankin Yarbawa, a yadda wasu ke cewa akwai yarjejeniya tsakanin shugaba Buhari da Bola Ahmad Tinubu. Shigowar wannan Ahmad Lawan da batutuwa da suke tasowa, ya ka kalli batun baki ɗaya?
To ka san masu nazarin al'amura sukan ce idan ɗan siyasa ya ce maka zai yi kaza, to aka san su zai yi.
To.
Kawai abin da zai gaya maka yarda da shi shine ce maka Allah ɗaya.
Allah ɗaya ne, sai ka yadda.
So idan muka ɗauki ko shi shugaban ƙasa ya ce wai 'yan Najeriya za su yanke shawarar wanda gaje.
Shawarar wanda zai gaje.
Ni ban taɓa yarda da wannan maganan ba. Shi in ya faɗa, shin jam'iyyarsa za ta yarda?
To in shi ma da gaske yake.
Eh. So gaskiyar magana ne, wayannan 'yan takara da suka fito, ni kuma da nake kallon su a nawa tunanin shine ba wai takarar za su yi ba. Wata dabara ce ta 'yan siyasa ta nema wa jam'iyya kuɗi. Wannan ya sayi fan biliyan 100, wannan ya saya, wannan ya saya, shikenan an tara wa jam'iyya kuɗin za ta yi kamfen. Wannan ita ce, wannan shine ainihin abin da nake hange kenan.
Babbar dabarar da kake gani. To amma shi wannan Sanata Ahmad Lawan, shugaban majalisar dattawa, ba a ganin cewa zai iya taka rawar da ko da yake akwai maganar shigowa Jonathan ma da ake ganin ya shigo daga baya-baya, wanda za a ce zai tafi a banza ko irin
Shi yasa yana ce maka ni a fahimta ta dukkan 'yan takarar nan suna tara wa jam'iyya kuɗi ne. Yanzu misali mu ɗauki gwamna na Bauchi.
To na'am.
Jiya nake karantawa a Premium Times cewa ya sayi fam ɗin shugaban ƙasa, amma ɓoye ya je ya sayi na gwamna har an tantance shi. So kaga kenan duk mai ya san gwamnan zai ke so, ba shugaban ƙasan ba. A yadda ne na fahimce shi. To amma jam'iyya tana buƙatar kuɗi, kuma ta sayan fam ɗin ne kawai za a tara mata kuɗi.
To amma kana nufin masu sayan fom da tara kuɗin sun san da cewa hakan suke?
Sosai mana, ai 'yan siyasan kenan. 'Yan siyasan kenan, mu tara wa jam'iyya kuɗi, kowa kuma ya riƙe kujeransa. Kawai abu da na fahimce su kenan. Amma ni ban ɗauki cewa they are serious ba, ba da gaske suke ba.
Lallai.
To ina ga muna da sauran mintoci.
Ina ga bai fi minti 1 muke da shi ba.
To minti 1, edita, ba za mu iya ɗauko wani labarin ba. Bari mu koma dai ga masu kallon mu domin su yi tambaya ko ba da gudumawa, kuma wanda edita za ka amsa wasu daga cikin tambayoyi ɗin. Fa'iza, mu je zuwa ga masu.
Ba shakka kake masu kallon mu, da fatan kuna tare da mu kuma kuna jin yadda wato sharhin yake tafiya, inda a daidai wannan lokaci za mu je hutu. Idan mun dawo kuma za mu buɗe layi domin ku shigo ku tofa albarkacin bakin ku, ku kuma yi sharhi akan labarin da ya ja wato hankalinku. In kuna da tambayoyi kuma ku yi ma wato bakon namu tambayoyi. Yanzu kuwa a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya.
Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin sharhin jaridunmu wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Inda yanzu kuwa lokacin da za ku shigo cikin shirin domin tafa albarkacin bakin ku ko yin tambayoyi. Ga namban nan dai kan akwatin talabijin ɗinku, idan an kira ka a manta a rage wato sautin akwatin talabijin. Umar, barkanmu da dawowa.
To barkanmu da dawowa, Edita.
Ta barkanku.
To ga ma kira na farko dai, an ji dokokin kamar yadda kuka sani ma ku da kanku, bari mu ji mai kira na farko. Assalamu alaikum.
Assalamu warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To barka dai.
Sani da Yola.
To madalla, ya birnin Yola?
Lafiya kalau, ina muku fata alkhairi.
To madalla.
Ina muku kuma sunan barka da sallah.
To muna amsa. Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya karɓa mana.
Annabi sani da babban bako daga ƙarshen nan wanda ya shafi jam'iyyar APC.
Na.
Gaskiya wannan tarihi ya ba da ma'ana sosai.
To na'am.
Saboda aksarin mutane hankalin su ba lalle ne ke kan wannan abin da ya faɗa ba. Kuma wannan da burguru ne irin siyasa. Already sun wannan sun riga da sun san ta inda za su kai wannan tiket na shugabancin kasa. To shi sa kawai ake ta fito da wasu mutane daga nan arewa, su ma suna amfani saboda dai a kara ma jam'iyya ƙarfi, amma already sun riga da sun fi zai abin da suke so.
Na'am.
Ina ganin zai koma kudu ne da burguru ne irin na siyasa shi ne.
Ko kai ma dan siyasar ne?
Na'am.
Na ce ko kai ma dan siyasar ne? To ina ga akwai tangarɗar layi. Layinka yana ɗan tsitsinkewa kaɗan.
Masha Allah, na gode.
Eh to madalla, muna godiya. Muna godiya. To kaji ra'ayinsa, ya ce lalle ya goyi bayan wannan magana da kai. Assalamu alaikum.
Magana barka da asuba.
Yawwa, barka ka dai.
Mai gida, barka da asuba, ya sallah lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah, ya iyalan?
Alhamdulillah, suna Kamar Sa'idu Samba Kaftan daga Bauchi, amma yana zaune a Abuja.
A'a, to lalle fa garkuwan kaftan ko?
Eh.
To ai ba mu san ka dawo Abuja ba ai.
Wallahi a zo jiya na sallah kama na Abuja, na je Katsina, na je dan kama na ga wani yaro ne na dawo. Dare ko da na yi sallah kuma Abuja.
To masha Allah, to muna tare kenan. Alhamdulillah, lafiya kalau.
Yau kuma na ga wani fuska wanda nake sauraro kullum a shari'a gidan rediyo Faransa.
A gidan rediyon Faransa, ƙwarai da gaske, Mallam Salihu Makera, ƙwarai da gaske.
Tashi ba babban yau Allah ya nuna mun fuskar shi dai murya dama na sani ta fuskar yau.
To masha Allah.
Ina mishi fatan alheri, barka da sallah, ina ma kuma ita abokiyar aikin ka barka da sallah.
To
da kuma ana maimaita mana a karɓi ibadun mu.
To masha Allah.
So farko wanda nake son ɗan yi magana a kai shi ne a kan abubuwan da suke faruwa, maganan katin da ake yi da kuma a matakin da majalisun ƙasar nan suke so su ɗauka, kuma kanta ƙasan ba. To ni kiran da nake so in yi wa hukumomin ƙasan nan a ta kowane ɓangare, ya kamata duk hukuncin da za a ɗauka ya kamata a zauna a yi masa gyara kafin a tinkari mutanen ƙasar, domin wani abin da yake faruwa, idan aka ce za a kalli abin da wasu ƙasa suka samu nasara, za ka samu wannan ƙasar sun wani hoɓɓasa a kan aikin kafin nan su yanke wani hukunci wa al'umman ƙasa. Yau idan aka sace ɗan uwana, aka ce yau ba zan je in karɓo ɗan uwa wannan, kuma ita gwamnati ba mu ce ba ta ƙoƙari ba, amma ba mu ga ya kamata a cikin wani ƙoƙari kashi 80 ko 90 cikin 100 akan wa taimakawa al'umman ƙasar nan kamar da waɗannan wanda aka sace musu yan uwa da waɗanda suke aikata laifi wajen sace mutane. Su al'ummar ƙasa za su buƙaci su ga wani hukunci, wani ƙoƙari gwamnati ke wa masu satan mutane da kuma masu kwarmata bayani wa masu satan mutanen nan. Idan kai kashi 80 ko 85 cikin.
100 na wannan ƙoƙarin da zartar da hukunci wa al'umman kasa irin wannan, to za su gamsu da hukuncin. Amma mutane suna kallon an ɗebi yara 'yan makaranta, an ɗebi al'umma tsawon shekara 13 ana wannan abu, tun daga 2009 ake wannan abu a ƙasar da ƙazantar wannan abu shekara 3 wannan abu ya kazanta. Mutane suna kwance a dazuka yanzu, wanda aka ɗiba ta jirgin ƙasar nan sun shafe wata Ramadan a wajen nan, amma ana cewa za a ɗauki matakin da an kama ka kaji kuɗin fansa ka ɗan uwanka ya yanke ma shekaru 15 a fursuna wanda ya kaza. To ba mun ci dokar Najeriya ba, ba mun ci cewa ba biyayya, mu 'yan kasa ne masu biyayya, amma shin ita kan wanda suke ƙoƙarin yanke wannan hukuncin ko wannan dokar, in sun hango kasa sun ci nasara, wasu hanya wannan ƙasar suka bi suka ci wannan nasara? Sai an yi wannan matakin, an gyara waɗannan matsalolin, domin in ka duba a ƙasar nan har shi fa tsaro da ake dubawa yau, inda gwamnatin Najeriya ƙasar da an na kan tsaro, komai za a daina yi, musamman mu da Najeriya, domin yau idan baka da kwanciyar hankali, ba ka iya bacci a gidanka, ba a zuwa makaranta, ba a zuwa kasuwa, ba a iya aiwatar da komai. Shin menene zai ma daɗi? Kan ko ga a fuskanci tsaron nan, a gyara wannan ɓangaren tsaron, sannan jama'an kasa in su ƙoƙarin da wanda sai su yadda da duk hukuncin da a yanke a kansu. Amma ana aiki irin na rikon tsakanin kafi, kuma gwamnatin Najeriya idan ta ce a yi kaza kan nan, sai zai suna aikata ba daidai ba. Kira da nake yi kuma na ƙarshe gwamnatin Najeriya shine mu ko wa'annan 'yan aikan gwamnati, idan na ce aikan gwamnati shine idan kana gwamna ko kana shugaban kasa, dole akwai wa'anda ke kula da wasu ragaman wasu abubuwa, akwai kwamishinoni, akwai ministoci, akwai daraktoci, akwai abubuwa da dama. Sai a ba mutum ragaman kula da abu, sai wanda ɗin ya zama bauta wa kasa ne shi, amma sai zama ya mai ofishin na tamkar na gidansu ne, da gidansu ne, ba damuwar da al'umma ba. Su wayancan ƙasashen da suka ci gaba ake sha'awa zuwa ƙasashen su, ƙasashen Turai, a je karatu, kasuwanci a kasa wajen, ai ba aljanu ba ne su, ba mutane ne irin mu, amma gaskiya suka riƙe, suka zaure su ne da cewa za su bauta wa ƙasar su, shi yasa su mutanen ƙasar su ke jin daɗi. Mu kuma wayannan na zaman kulawa daga an baka ofishi shi ke ne ko ya zama naka da abokinka.
Haka ne, muna godiya ƙwarai da gaske, ƙwarai.
Kasan nan waɗanda suka ba da gudunmawa cikin an yi a Najeriya da a ina mun ga ci gaba sosai wanda Najeriya suka ba da gudunmawa wajen kawo tsaro a wasu ƙasashe. Sai a ce yau kasan nan ya ga da makaranta da yara zuwa ya zo ka duba makarantar samun kyau ya islamiyya ya fata kwana 68, kwata kwana 88 daji, yara ya kasa da shekara 10 a ƙasar da aka yi wani abu. Amma iri na da nake magana, zan shiga ɗaki in kwanta an sata kasa ƴaƴan al'umma suna kwanta daji. Saboda haka ni ina kalubalantar wasu abubuwa da yawa da akwai waɗanda ya kamata mu rufe kawukan mu, mu ji kunyan abin da yake faruwa a ƙasar nan.
Allah ya kyauta.
Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen wannan masifa da yake faruwa.
To, amin, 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 amin.
Ubangiji ya ɗauke da mu da kuma darajar gidan tibin Haka kuma Allah ya zaunar da arewa da Najeriya lafiya.
Amin, amin. Amin, amin.
Gode, Allah bar zumunci.
Amin. To madalla. Muna godiya ƙwarai da gaske garkuwan Kaftan, wanda ya ce ya ma yi sallah a nan Abuja. To kaji ra'ayoyinsa da yawa da ya ambata, wanda za mu zo kansu insha Allah. Bari mu ƙara kira biyu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am.
An barka da safiya, an sallah lafiya.
Barka ka dai, Alhamdulillah, lafiya kalau.
To alhamdulillah, ka magana da Sa'idu ke ne mazaunin Kubo, Abuja.
To masha Allah, Malam Sa'idu na Kubo.
Hakika na saurari jawaban musamman babban bako da ya yi da muna fatan gaskiya jawaban da ya mana ya kama hankalin mu sosai, muna fata a gani.
Masha Allah, masha Allah.
Kai shine ina goyon baya ƙwarai akan maganar shi nan ta ƙarshe na maganar yan takarar nan. Sai dai kuma wani hasari da gudu ba idan da to akwai ma maganar wato yan siyasa ma suna mamaki sosai, wanda duk lokaci idan a lokacin zaɓe ya dawo sai su ido gaba ɗaya mulkin kawai ake so ko ta halin kaka, kowa ma mulki yake so, wanda wannan shi yake karya lagon jam'iyya. Sai kaga mutane kowa ya fito shi ma mulki ke so, wanda ita za a haɗa ƙarfi da ƙarfe a tsayar da mutum guda mai kwari, sai kaga jam'iyya ta ɗan samu wani armashi. Amma gaba ɗaya sai kowa ya fito so yake, kowa so yake, wannan zai kawo Na kasu a cikin jam'iyya. Ina yi fata Ubangiji Allah ya saba mana mafi alkhairi, Allah ya zaba da ya dace da mu a wannan lokaci.
Amin, amin. To muna godiya ƙwarai, Malam Sa'idu daga Kubwa a nan babban birnin tarayya Abuja, wanda watakila kafin wasu kiraye-kiraye su shigo, edita, kaji yadda shi Malam Ibrahim daga Bauchi, garkuwan Kaftan, wanda to bari mu sake kara abin nan sai mu haɗe maka ya sharhin baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahma.
Na'am. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, barka ka dai.
Yawwa, barkan ku da wannan lokaci.
Yawwa, barka dai.
An yi sallar lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah. Da wa muke tare?
Sai ya rage sautin akwatin.
To, ina ma bako barka da zuwa muku, barka da sallah gaba ɗayan ku da kai da ba'iza.
To, masha
Da fatan kun yi sallah lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Sai ya ɗan rage sautin akwatin talabijin.
Ina jin kamar muna tare da Honorable Ibrahim Garba.
Eh, to kana magana da Honorable Ibrahim Garba ne, amma kamar network din ne ya gagara, yana ta bamu wahala gaskiya na.
Eh, haka ne, haka ne. Eh, to lallai watakila ko Honorable zaka sake kashewa ka shigo daga baya ka sake bugowa. Eh, saboda lallai a wayar tasa ba ma ji ta.
To bari.
Eh, muryar tasa na sake da Assalamu alaikum.
maimaita kanta.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da kwana.
Yawa, barka ka dai.
Muna
To wannan ɗan ma dai kamar tana, kana jin mu?
Hello? Ina ji, ina ji.
To bismillah, bismillah, ka dan daga murya.
Muhammadu ne daga Katsina.
Eh, wane?
Malam Muhammadu daga Katsina.
To oh, Malam Muhammadu, kwana biyu, an yi sallah kalau?
Eh, wallahi ya yi ga.
To mun gode Allah, alhamdulillah. Bismillah.
To ne akwai abubuwan da ake wannan mai sharhi dan yi magana a kan shi. Na daɗin shi game da magana yan jarida.
To.
Da ya ce wani yanci ne yanzu ɗan jaridan Najeriya ke nema.
Na'am.
To kuma gaskiya fa duk yankin da ke gare su suna da shi, saboda duk yawanci ɗan jarida za ka ga ɗan jaridan Najeriya bai shiga kawai ya san meye matsalar talaka. Kawai ya ce wurin masu kuɗi sai wurin inda zai je maganganu wanda ko na fatanci ko na wani abu.
To.
Maimakon ya kai da ƙauyuka shi mene ne matsalar da ƙauye shi, saboda bai da iya ba da wani abu. Ba a saurin shi. Idan kullum ɗan jarida yana nan na ta da masu mulki da masu wadata.
Amma watakila edita zai baka amsa a jaridarsa ta Aminiya, ba inda ba ta shiga, takan yakan wakilansa sukan ɗauko labarai daga kusan kowane.
Za ka ga ƙauyukan da za a yi ba ƙauyuka ba ne kusan wannan. Kuma na biyu, abin da kuka tattauna game da jarida, kamar maganar tsaro. Kamar maganar tsaro.
Eh, na.
Yawa, ni inda za a bi ta shawara ta ce mene ne mafitan.
To ina mafitar?
A lura duk jihohin da ba daji kusa da su, shi suna da matsalar tsaron nan.
Kace me?
Ka ba su da matsalar tsaron. Sai a kuɗin da ake kashewa nan neman tsaro da sauran. Shin a rage dajin nan a da hanyoyi. A rage daji a tsaga hanyoyi. A gonakai. Shi ɗan ta'adda inda ke da shi zai je na cikin inda ke da daji.
Haka ne.
Duk inda aka rage daji nan, wata kuma za ka ja ta nan za ka ko Allah ya samu sauƙin shi.
Haka ne.
Kana iya ba kamfanin waɗanda za su ratsa su fassara abu da wannan kuɗin da ake tafiya kan tsara. A kankashe a je a rage dajin nan a gonakai a hanyoyi a buɗe wa jama'a su noma. Ba inda za mu abin nan a da zai iya su na wurin ya ɓoye.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Malam Muhammad.
To wasu ya amma ake sai an da mutanen nan da dajin nan, to ba ƙaramin aiki ba ne ba. Amma a Dajin nan a ba jama'a su je su yi noma. Kuma yan jarida ina roƙo da Allah sai ta zuwa ƙauye ba inda sai an ba su wani abu ba. Kuma kullum jarida yakan bibiyi wasu abubuwa, sun yi wasu abubuwan da mutane za su ji ba daɗi. Ba a cewa ko ga wani abin kasa na jin daɗi an ɗan yi irin kullum ake an kashe kaza, an yi ne. Shin ba a zuwa inda wani mai kuɗi ko wani mai hali ya ɗauki ɗawainiyar wasu ƴan makaranta ko ya ɗauki ɗawainiyar wasu marasa ƙarfi ya ba su ciyarwa da sauransu? Shin shi ba aiki ba ne?
To za mu je sharhin da ko ƙarin bayanin da edita zai yi insha Allah akan wannan maganganu naka.
To, na gode.
Insha Allah, muna godiya. Bari edita mu ƙara kira ɗaya sai ka yi mana abin nan kafin mu ci gaba da. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum.
Ina ga yawa to. Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Muna jin ka.
Ina kwanan ku?
Eh, lafiya kalau.
Lafiya. Daga Bauchi ne nake magana, Yusuf Malam.
Yusuf Malam.
Eh, ina muku alheri ne.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Malam Yusuf, muna godiya ƙwarai da gaske.
Eh, kuma yawa kuma ina fatan alheri ne gwamnan mu Dr. Bala Muhammad Kauran ce.
To.
Eh, ina masa fatan alheri, ina buƙatar Allah ne mai ta masa kujerarsa na gwamnan jiha.
To
Ba ka san ya zama shugaban kasan kenan.
To.
Gaskiya mu saboda aikin da yake mana a jihar Bauchi, gaskiya mu ba mu buƙata ya tafi tukuna, mun fi so ya gama shekara 8 ɗinsa a Bauchi don kuma Allah ya kai shi kujerar shugaban kasa.
To madalla. Eh, ga wata wani kira.
Allah ya
To muna godiya, wannan kiran ta daɗe akan wayan nan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Eh, lafiya kalau. Malam Muhammad daga Gusau.
Eh, Malam Umar, an yi sallah lafiya?
To alhamdulillah, lafiya kalau. Ya Gusau?
Wallahi alhamdulillah, Malam Umar, ya sallah ya ibada?
To alhamdulillah, ya iyalan? Ka je sharhi musamman kan tsaro?
Na ji edita ya yi sharhi sosai da Umar. Eh, to ni zan yi magana akan abu Malam Umar. Da sharhin da ya yi na cewa ana ba 'yan jarida 'yancin su, ina iya cewa ina cewa a'a. Da cewa 'yan jarida wai above 100% 'yancin yin albarkacin bakin su. Ni kuma na sani Najeriya akwai ɗan jarida an sha a bashi kashi a kore shi, ko kuma ma akwai gidan talabijin yan azumi farin wata suna shirin Idon Mikiya, wanda ce wannan shirin da suka yi ma kuma yana da cewa kuma wannan shirin Idon Mikiya yana daga cikin shirin talakawa suna jin daɗin su, especially mu Hausawa ɗan arewa, saboda ana taɓa mana abu da kalamu mu. Yau in an kashe mana ne a suman gare da zaunawa da su Musa a zauna muna fashin baki a gaya mana ga inda an ka rusa, ga shi ga salahin wani, ga salahin wani. Wallahi program ɗin nan duk da aka yi ne da Altanin da Alhamis ƙarfe 10 dare ina zauna in kalli abuna for good one hour. To an ka zo an ka ce wai ba a yi, amma kuma na ɗaya da ce wai yan jarida suna da yanci 100%. To ni a runu wata yan yanci da ina ya gaya man inda yanci ni na sani dan jarida an kore shi, an washe mai kyamara da cikin a gwamnati, gidan gwamnati. Sannan sai magana ta biyu na kan a yan majalisar sun ga shirin yin doka kan yan kama dan uwan mutum, wai ba dan ta'adda za a hukunta ba, kai da kashi dan uwan ka cikin kangin tashin hankali na musulmi, wai kai za a hukunci da tara har da yari. Malam Umar, yanzu nan ne a Zamfara akwai wani karamar hukuma na zaɓe, akwai wani gari yana da kila shi kila yana yawan ɗan ɗaya yana sanin wurin, ana ce masa babban gari ne kan titi Magallu. Wallahi Malam Umar, zuwa garin nan ne ana akwai jajibar da sun wace kowa yanzu, wallahi ko kowa shi garin nan.
To.
Shi yanzu su irin wa'annan yayin idan yan uwansu sun kace sun haɗa kuɗi su yanzu za hukunci ko dai buƙatar da hakkin ta zo ta ba talakawa kariya, ko dai wai an zo a da kai kuma a ce wai ba abin nan Umar, Malam Umar magana. To Allah ina son da ita ta ɗan wannan abin nan kan wayannan ba abin da.
To muna godiya, muna godiya. To edita, bari mu ɗan takaita waɗannan kiraye-kirayen mu ji akwai ɗan jawabai masu jan hankali da aka yi. Watakila mai kira daga Bauchi da yake cewa yana watakila za ka fi ni tuna abubuwan da dai suka ja hankalinka.
To bari mu fara da wannan wanda ya fara maganar 'yan jarida.
To
Wato in akwai bambanci tsakanin aikin jarida da kuma sharhin da wasu mutane ke yi. Su abin da mutane suka fahimta, duk abin da aka faɗa a rediyo aikin jarida ne. Za haka ma ba sa iya tunanin akwai ɗan drama, akwai ɗan wasan ranga da sauransu. Abin da Farin Wata suke yi sharhi ne, ba na ra'ayinsu.
Ra'ayinsu.
Yawwa, so su sun san inda suke da kurakurai su kansu masu gidan, domin kowace kafar watsa labarai akwai ka'idoji da dokokin da ake bata. Misali, lokacin Jonathan ai an taɓa rufe, an taɓa musu irin wannan din, cewa aka yi a cikin tsare-tsaren da suka yi na za su riƙa gabatar da wannan filin nasu, ba su faɗi ko kuma sun faɗi adad za su yi na kwana 3 ne misali a sati, sai suka zo suna yi so 5 haka, wanda kuma ta ce to dole sun kawo tsarin cewa za su yi idan mai kiya so kaza ne A mako don a san cewa akwai wannan tsarin.
Oh, to.
So ba wai yana su kansu ba ne, kila inda sun bi wannan hakan ba zai faru ba. Na biyu kuma, su waɗannan ma'aikatan gidan jaridan ne, don haka suna ra'ayinsu ba yana faɗin ra'ayin Al'umma ba ne, ra'ayin gidan jaridan ne.
al'umma ba.
So idan suka faɗa haka, gwamnati za ta iya ce gani a so ai wannan ba aikin jarida suke ba, suna kamar editorial ne yanzu. Kaga mu duk abin da jarida ta Dauri ta buga ra'ayin kamfanin ne. Za a iya tuhumar mu a kai ra'ayinmu ne wannan, namu ne, amma dan mun je mun hira da kai, ra'ayinka ne, ba ra'ayin gidan jarida ba. Shi yasa za ga cewa wani ko da kafin watsa ba ya cewa ra'ayin wani ne wannan, ba ra'ayin mu ba ne.
Haka ne.
So dole a riƙa bambance waɗannan. Ba dama ba cewa ne 100% muna samun yanci ba, cewa ne akalla za a ce 70. Domin me? Yanzu wani daga Katsina ya yi maganan cewa ba ma shiga karkara.
Yawwa.
To amma ya kasa fahimtar cewa ba lalle sai mu ne mun shiga karkara ba. Akwai shafin da ake kira ra'ayin masu karatu, ana warewa. Akwai shafin text, ka yi text ka faɗi abin da ke damun ku a yankinku, za mu ɗauka. So ba mu kaɗai ne za mu yi aikin ba. Katsina misali, shi yana Katsina ne, mara wakili ɗaya ne a Katsina. Shin shi wakilin nan aljani ne shi da zai zagaye jihar Katsina?
Ya dinga zagaya
Amma kai da kake zaune a Katsina a garinku, rubutu abin da ke damun ku, za a buga. Shi ake kira shafin ra'ayin mutane. So amma ba za ka zauna ba. Misali, ni daga ra'ayin na fara aikin jaridan, ana tura ra'ayina, ana bugawa, har Allah ya sa kuma za mu zo mu shiga cikin harkar.
To har gaskiya ta
Yawwa, gaskiya ta ko batun ina jin matun ma ina shekara 15 haka.
Wai wai wai. Suka ɗauke ka aiki?
Lallai an jima.
A'a.
Oho, ka fara rubuta ra'ayi.
Ra'ayina Na rubuta ra'ayina in tura da hannu, rubutun hannu ma. So da haka maganar mutum ya shigo aikin nan, muna buƙatar taimako ne. Yanzu kiran da ya din ai ɓangare ne na aikin jarida, amma ba ra'ayinmu ba ne.
Lallai Eh, nasa ne.
Nasa ne, kuma yana iya amfanar al'umma. To in da bai kira ba fa, ba mu ta yi kuma hango wani abu da mu ba za mu hango ba.
Lallai kuwa.
To don haka aikin jarida kamar fage ne da kowa zai bada gudunmawa. Kamar yadda ake cewa tsaro ba na mutum ɗaya ba ne, haka aikin jarida ba na mutum ɗaya ba ne.
Ba shakka.
Wannan ya kawo gudunmawansa, wancan ya kawo, sai ya ga an samu maslaha, an fitar da abin da ya kamata. Sai maganar kinawa dokar wancan ma ya yi maganan bai kamata a kama mutane a ce dangin sun biya
Yawa kuma kuɗin fansa an kama su.
Wato ni abin da nake faɗa shine
Ko da yake dokar ma bata tabbata ba tukun, amma dai tunda ana
so abin da ke faruwa, abin da nake gani, ba na goyon bayan a riƙa ba da kuɗin fansa.
kuɗin
To amma in mutum ya samu kansa a tsaka mai wuya, ba abin da ba zai yi ba. Kamar mutumin da ya faɗa ruwa ne, in ka miƙo masa takobi zai kama. Amma gaskiyar magana, ba da kuɗin fansan shi ya sa wasu suke da shiga. Kuma kullum nakan faɗa, shegiyar wayan nan ta jawo mana bala'in da ya fi alheri yawa. Domin lokacin da babu waya, ba za ka kawo mutum ka ce ya yi magana da danginsa a kawo kuɗi ba.
Ba zai yi ba, ba zai yi ba.
To amma yanzu tunda akwai wayan, in ma kai wasa in baka je da wayan ba, su hallaka ka. Kuma waɗanda suke biyan kuɗin fansan, wasu ma sun biya an kashe su.
Lallai kuwa.
To ni inda ta tawa ce za a ce a fara shahada, dole mu za mu mutu, ko mun ki ko mun so. Kuma duk wanda Allah ya hukunta masa shine a daina biyan.
Shahada ta yaya? To.
A kasan wato zai wahala a ce Wa'inda wato
To tana hannun Allah ne. Misali ma zan baka misali, mun buga labarin wani bawan Allah a Zaria, suka nemi kuɗin fansa naira miliyan 4, aka roƙa suka rage miliyan 3.5.
Dabai.
Dangin suka kawo Dangin suka kawo miliyan 3, da suka ƙirga zaga ba miliyan ba 500,000.
Dabai ko dabai ne?
Ana kiransa Alhaji Kadaɗe nake ji, wani farfesa da ya farfesa, wani farfesa na da ke koyarwa a ATBU a Bauchi, ya zo an kama shi yana hannunsu.
ba Dabai
Suka zo suka karɓa, suka ce duk me za a kawo miliyan 3?
Uku da wani abu.
Miliyan 3 maimakon miliyan 3.5 da aka rage musu. Suka harbe shi, kuma suka ce a bar gawan saukar nuka. Wannan farfesa ɗin yake cewa da Allah a taimake shi, shi ko shi kaɗai masa idawa da suka ce a hedi a bar karnuka su cinye, kuma haka aka yi.
Subhanallah.
So ga asarar kuɗi, ga asarar rai, ga kuma walakanta gawar ma.
Kuma rai, eh. Ga takaici.
So ni ga fahimta ta, na goyon bayan gaskiyar magana mu riƙa cijewa. Duk wanda Allah ya hukunta kwanansa ya kare, ko ka kai kuɗi ma ya mutu.
In kuma kwanansa na gaba.
In kuma kwanansa na gaba, Allah zai bashi mafita.
Lallai, wannan tawakkali ne.
Duk abin magana ce ta mafita ce, kuma wannan Allah kawai ke yi. Su kuma amma a kafa doka kuma a ce wai in ka bayar, shi yasa nake cewa akwai gazawa hukumar tsaron mu. Kwanan nan a Kaduna an je an kai ɗauki ma wasu da aka yi garkuwa da su fa iyalai guda. Abin mamaki, wajen kwato su aka samu jami'an tsaro a ciki da kuɗi naira miliyan 60. Sai suke cewa wai su sun kai kuɗin fansa ne su karɓo waɗannan mutane. Kaga akwai ayoyin tambaya da yawa.
Akwai
Me ya kai jami'in tsaro kai kuɗin fansa? An kama daga ce ko mai gari ya kai kuɗin fansa. Duk an yi ta wannan samun labarin. Za ka kenan magana ce ta wannan kama mutane da ake ya zama kasuwanci, mutane da yawa suna amfana da shi.
To amma edita, wasu lokuta akan ga cewa dabara ce ta tarko da jami'an tsaro ke yi su shirya kuɗin nan su kai domin yin dabarar kama.
To su waɗanda suka je kai suka kama su a cikin sun, ai su ne suka je kwato waɗancan ɗin, su da ƙarfi suka je.
Oho, to.
So su kuma inda misali an yi dabara za a je a karɓo su, me ya kai kuma sojoji su je su kuma su ritsa su a wajen? Da aka tambaye suka ce wannan ya ce shi jami'in tsaron farin kaya ne, wannan ya ce kaza ne, sai dai a miƙa su hukumar su bincike su. So wannan ɓangaren kenan. Ga su kuma hukumomi da suke yan majalisa da sauransu, muna ga su suna abin da ake kira suna da kariyar da su suke ganin abin ba zai zo kansu ba ne. Shi yasa ba sa tunanin hankalin mutane na tashi ne. Saboda mu kuma Allah ya sa kowanne mu yana tunanin abin, amma an talauta ka, an talauta ka, an talauta gidanku, to me wani ma sai ga bai tunanin ma rayuwar ma.
Ba shakka.
Gaskiya ne.
So magana ce ba doka ce ya kamata a kafa ba. Babbar matsalar da ake samu a wannan tafiya ta gwamnatin shugaban kasa Muhammadu Buhari shine ya zama kyanwan lami, in ji Hausawa.
Baya
Baya cizo baya ya kushi. Ni in ni ne sufeto na 'yan sanda, na ga abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a yanki, to zan fara tuhumar kwamishinan 'yan sanda. In ni ne kwamishinan 'yan sanda, zan fara tuhumar DPO dina. Amma me ake Ba wanda za ka ji an ce a'a ya gaza, an kore shi,
To dole za su tashi tsaye. Ko ya ajiye aiki.
ko shi da kansa ya aje aiki. Ban mantawa na taɓa yin rubuce-rubuce a Facebook lokacin da ake yawan tsare hanyar Kaduna, nake cewa akwai ran da aka tsare, to muna yawan surutu a Facebook ana cewa a muna tsananta abubuwa kaza kaza. Akwai ran da nace inda ni ne kwamishinan 'yan sandan jihar Kaduna zan yi murabus, saboda na ya kwalifa ya ɗauka as kwamishina ya je kan titi yana cewa hanyar Kaduna lafiya lafiya.
Mutane kuma suka wuce.
Washe gari ministan aikin gona na yanzu, lokacin kafin a naɗa shi, aka kashe direbansa, aka kama shi da shi da yarsa.
Eh, haka Mahmud.
Washe gari.
An yi wannan ƙwarai kuwa.
Sannan washe gari El-Rufai ya zo aka tsare hanya.
Sai na ce to inda ni ne kwamishinan 'yan sandan jihar Kano zan yi murabus, saboda na ce wa mutane hanya lafiya.
Lokaci ya riga ya yi.
Gaske babu da isasshen lokaci, muna godiya Wannan lokaci da ka bamu.
Muna godiya sosai da wannan sharhi. Ba shakka haka yake.
Alhamdulillah.
Masu kallon mu, da fatan kun bibiye mutum daga farkon shirin har zuwa yanzu, kuma kun ji yadda wato sharhin ya kasance. A daidai wannan lokaci za mu tattara ya mu ya namu mu kara gaba, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 9 za ku je mu ɗauke da wani shirin na sharhin jaridu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Aliyu
da kuma ni Umar Muhammad Gombe, sai kuma wato a madadin bakon namu na yau, wato Malam Salihu Makera, wanda editan jaridar Aminiya ta Daily Trust, da kuma ku a madadin ku da kuka bugo domin ba da ta guduma, muke cewa mu ne lafiya, da fatan za ku tare mu kuma a shirin mu na gobe kamar wannan lokaci.
To alhamdulillah.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan.